Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wato breaking development out of Kano State, Nigeria. Akwai wani key breaking development. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wato Kabara, ya withdraw maganganun da ya yi game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake karatu, yake ƙoƙari explain certain things, amma sai ya jawo cece kuce, ya janye wannan magana na ya withdraw. Ya wa'in kuka sauraron mu on Qibla FM, wannan breaking development, ya withdraw wannan statement nan, kuma ya yi shi kuma at his own will. Za mu bari ku ji bakinsa da muryansa lokacin da yake withdrawal nan, me yasa ya withdraw, domin ya ba da wasu dalilai ɗaya biyu cikin maganar da za ku jinga. Ya gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa aiki da mu duk lokacin da muke shiri muka buɗe phone lines. In kana da contribution, you welcome to call in. Yanzu za mu je daga Kano State, Nigeria, mu ji mai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya fada, domin bottom line ya withdraw, amma za mu ji a bakinsa zai ba da wato statement nan. Roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Annabi. Ɗan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici kuci, wanda suka fito daga bakina game da Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su, tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar Annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kun ji muryar shi, Sheikh Dr. Abdul Jabbar kenan Kabara daga Kano State, Nigeria. Ya ce maganganun da ya yi game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake karatu, yake ƙoƙari explain certain things, wanda ya jawo cece kuce, wai ya janye wannan maganan nan, yana kuma fata the future will look brighter. Kun ji Shon Qibla FM. Sa'an nan kuma wannan maganan ga kuma a gane arwa yau akwai differences of views and opinion, amma ya yi abin da yake shi da kanshi ya san ya dace mishi ya yi. Shi ya ba kanshi shawara ya yi wannan, shi ya yi magana da bakin shi. Jama'a, kuma kun ji kuma kun shaida, kun ji kuma kun shaida. In akwai wani new update kuma ne, Qibla FM za mu keep ku posted. Ya zo mu ji sauran magana nan duka. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ina ce muku salam.